To, a ƙarshe da an yi jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi kuma an binne shi a cikin masallacin, sai kun ga taron dubban jama'a. Ai ina ga rabon da a samu mutuwar da ta kwashi dubban jama'a da kuma manya-manyan mutane tun rasuwar Baba Buhari. Gaskiya Allah abun godiya ne, amma fa yana da dubban jama'a. Ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka jinkirta wannan jana'izar tashi sai kusan ƙarfe 7 na dare shine saboda a samu manyan mutanen da ke zuwa da ƙasashe daban-daban fa su halarci wannan jana'iza. Domin manyan mutane ba iyaka na Najeriya ne suka halarci wannan jana'iza ba. Ba na gaya muku an daga cikin manyan mutane kuma sannu da suka halarci wannan jana'iza a Najeriya. Na farko akwai mataimakin shugaban ƙasa Malam Kashim Shettima, sannan akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Alhaji Atiku Abubakar, sannan akwai Nuhu Ribadu, National Security Advisor, akwai Foreign Minister Tuggar, akwai Minister of Information. Gwamnoni kuwa gwamnan jihar Bauchi, Kano, Niger, Gombe da kuma mataimakin gwamnan Borno. A malaman addini kuwa akwai Sheikh Makari, Sheikh Fatihu na 'yan guru jihar Yobe, akwai Khalifa Sha'aban Khalifa. Kai mutanen ma, manyan mutanen ma ba zan iya faɗo sunayensu a wannan bidiyon ba, sai ya ɗauke mu lokuta ba mu gama ba. Magana ta gaskiya, Allah ya masa albarkar yawan jama'a, kuma jama'a rahama ne. Mun san hadisin da ya magana akan jama'a da suka halarci gawo ce jana'izar mamaci. Kai kusan kowa ma zai so a ce ya samu mahalarta jana'izarsa da yawa.